Da ce la tas'alil imara, kakka roƙi shugabanci. Fa innaka in waditaha an gairi matsala uinta alaiha, in an ka baka ita ba tare da kayi roƙo ba, uinta alaiha, za a taimake ka. Ashe mutumin da ya ɗauki kuɗi ya raba ma delegate, ya tahi yabba masu jiha ƙuri'a, an ka jefa mai ƙuri'a, in ya samu mulkin Allah na sa hannu ne ciki, bisa ga ƙa'idar fa innaka in waditaha an gairi matsala uinta alaiha, za a taimake ka. Wa in waditaha an matsala, in an ka baka shugabanci ta hanyar roƙo, wakilta ilaiha, za a wakilta, Allah zai hidda hannu ne. Yanzu ku ɗauki bala'in da an kai muna, ɗauko arne kafiri ko kafiri baƙin kafiri mai ƙiyayya bayyananna ga addinin musulunci, an ka ɗauko shi an ka bashi ministan Abuja. Kuma babu wani ɗan arewa da yake da kima da mutunci ga shugaban ƙasa wanda zai kai ƙorafi. Saboda mi? Saboda shi shugaban ƙasa yana ganin sayan gwamnonin Najeriya yayi. Don haka ba taimako ne sun kai ba. Don haka duk gwamnan da akwai arewa bai isa ya tunkari Bola Tinubu ya ce mai ba mu amince da kaza ba. To saboda mi abba ka amince ba? Lokacin da kun ka zaɓe shi primary election, jukkuna ya ba ku daloli ya biya ku. Ah, mutum ya biya ka kai mai aiki, to yanzu don shi sai ya dibi babbar jiha wadda tana da buƙata da a bata babban mukami, sai ya samu ɗan ƙaramin minista ya jefa mata, ko ministan mara amfani. Kuma ba su da abin da za su yi. Saboda mi? Saboda sun riga tun farko sun sai da jihohinsu. Tsakaninku da Allah, abin da yanzu arewacin Najeriya ka huskanta, duk musulmi bai kamata ya fashe da kuka ba. Bala'in da ka huskanta mu yanzu shi wannan bakin kafirin, ku zo ku bincika ku ji eriyoyi ungunne da ya shata waɗanda zai roshewa. Waɗannan ungunnin da za a roshewa, su ana za a roshewa? ‘Yan arewa dama roshe muke, saboda tattalin arzikin arewa ya kare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta ba mu sharuɗa na cewa mi in mun ka riƙe Allah, Allah zai taimake mu. Amma ƙarshe mutanen mu sun ka hita batun addini, sun ka hita batun sunnar Manzon Allah, sai Allah ya jarabe mu da maƙiyin mu ya gana muna azaba. Wani na iya cewa to ai yanzu arewacin Najeriya halin da ake ciki a jira. To mi za a jira? Babu wani shiri da an kai. Duk mai hankali ya san ba a shirya ma arewacin Najeriya wani abu in ba bala'i ba. Duk wani abu da yake abu ne na tattalin arziki, tsakaninku da Allah, jihohi 19 da aka gare mu arewacin Najeriya, akwai inda aka iya noma? In shugaban kasa ya ce a yi noma, ku ce ya taho a bashi hege Sabon Birni ko a bashi hege wani yanki na Zamfara. Ba ka iya noma, don in ka tahi noman miliyan 1 sai ka biya naira miliyan 10 ko miliyan 15. Noma na yiwa? Noma bai yiwa. Sannan yan siyasa sun mace mutane, sun kai mutane ga bango. Don shi yanzu shi wannan kafirin mai suna Wike, babu abin da an manufa ta in ba yawa addini ne foundation ba. Mu ko mafi yawan manyan mu in sun samu mukami, tsakaninku da Allah, sun ma damu da harkar addinin su? Kokarin ma suka su nisantar da kansu da addini. In kaga sun biɗi malaman addini, ƙasa ta rikice. Ana ganin ga mutane za su bore, sai a ce ina mallamai arewacin Najeriya, ku taho, ina ƙungiyar Izalatul Bid'a, ina ɗariƙar Qadiriyya, ina ɗariƙar Tijjaniya, don Allah ku je ku kira mutane. Ni wallahi abin da an fahimta ta, ya kamata mallaman arewacin Najeriya duk shugaban ƙasa ya koma kiran su kasu koma zuwa. Saboda mi? Saboda to lokacin da ana son a yi gyara baka bi su, babu ruwanka da su cikin kabinan ɗinka, ba a komi da su, sai bala'i ya tunkaro. Yanzu dai in baka gane komi ba, ka gano malamai suna da muhimmanci. Yanzu abin da ya faru Nijar bai isa ya zama wa'azi ba a gano cewa ba wanda ya kai kimar malamai? To amma in ka ga shugaban ƙasa ya biɗi malamai, wallahi buƙata teta yana da wata buƙata. Hatta gwamnonin jihohi, ba wani gwamna da zaka ga ya ce a kire mai malamai zai tattauna ya yi shawara me ya kamata a yi. Abinda ake wa malamai, kiran kuɗi aka yi a ce mai girma gwamna na son ya yi magana da malamai. Kuna zuwa sai gwamna ya faɗa muku mun yanke shawarar za mu yi. Ba fa shawarar malami aka biɗa ba, a'a, shi malami saƙo na aka baka, in ka zo masallacin ka muna son kai huɗu ba akan kaza. Saboda sun ɗauki malamin addini yadda ka san hankici. Me amfanin hankici? In kai yi zuwa ka ɗauka ka shahi. To mu abin da muka roƙo, wannan kafiri da an hakawo ministan Abuja, muna roƙon Allah duk manuhohin da aggare waɗanda ba na alkhairi ba, Allah ka roshe su. Allah wanda ya shigo muna ba tare da muna so ba, Allah ka hissai muna gani muna dariya muna so, ka hissai ka kawo muna ɗan uwanmu. Kuma wallahi wannan abin ko ku ki ko kun so, shi dai Murtala Bello dole shi magana. Saboda mi? Saboda Murtala Bello ya ba da gudunmuwa kashi 75 cikin 100 na wannan gwamnati. Don haka kashi 75 ɗin nan, ko fa kashi 5 yanzu ban ruguje ba, sauran kashi 70. Don ku sani ƙa'ida na, wallahi duk inda ka ga an yi abin da ba daidai ba, ka barantar da kanka da wannan abin da ba to ba daidai aka tahiya ba. Mun fahimci cewa abin da ake nuhi sai an ga baya ga arewa. Don haka duk wani da zai gunguni ko wani da zai zagi, babu wani zagi da ni na hagudu. Ni abin da nika cewa, abin da nake faɗa gaskiya na, eh, to ran kowa zai ɓaci, ya daɗe bai ɓaci ba.